Saboda me? Zuciyar da ta riga ta mutu ba ta tunanin Allah, ba ta tsoron abin da zai biyo baya. To shi yasa malam, wa'innan abubuwa ne da dama zaka samu imani ke iya bayyana shi wajen aikata shi. Abu na biyun nan shine yawaitan jarabawa. Wani idan aka yawaita jarabta shi, sai ya fara cire hope. Daga ƙarshe ma sai zo ya fara zargin Allah. Dan har akwai wanda zaka je na cewa, to mu muna bin Allah, baka kalli America ba suna zaune lafiya, baka kalli Ingila ba suna zaune lafiya, mu ko muna sallah Allah ya jarabce mu, kai ba mu yadda ba. To ku yi zanga zanga. Malam, barka ji, idan da ka san Allah, ko wannan tunanin ba za ka yi ba. Saboda shi Allah abin da ya zaɓan maka a matsayinka na mumuni, shi bai ce maka duniya gidan zama ba ne. To duk inda ba wajen zama ba ne, to kana iya haɗuwa da kowane irin abu. Ai inda aka ce ma dindindin za ka rayu bala'i ya biyo ba, to ita ce matsala. Allah da ya tashi sai ya raba duniyar gida biyu, sai ce akwai inda mumunai za su rayu, akwai inda fasikai da kafirai za su rayu. Inda mumunai za su rayu, sai Allah ya ce bauta man kawai nake so ku yi, da daɗi ko ba daɗi. Amma sai ya ce amma sakamakon ku na lahira. To dan Allah, dan ka rasa abin duniya sai ka damu, tun da ya ce ma ai asali alƙawarin ce maka yi sakamakon na ina. Dan haka in ka ga wani abu ma ka samu na duniya, riba kafa ce kawai, amma ba ita bace asali. Ma'ana kana mumini, sai Allah yana iya yiwa Allah ya azurta ka ya maka wadata kana mumini, wannan ribar kafa ce, so min taɓi ne, in ya ga dama ya hana ka, amma dai ba za ka rasa na lahira ba dan ka yi imani. Wa'innan kuma kafafirai ne, fasikai ne, sai Allah ya ce za mu ba su, amma Allah ya ce a lahira ba su da rabo. To wane ka zaba? Ka yadda kai ma ka kafirce din ka bi su a baka a duniyar? Dan Allah ya ce kullan nubiddu haula'i wa haula'i, sai ce min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ce duka nakan bawa kowa, nakan bawa kafirai, nakan bawa musulmi. Wani lokaci ma ta kafiran su fi yawa. Saboda me? A lahira ba su da rabo. Ku kuma da kuke da rabo a lahira, to ku bauta na mun ce ku yi. Yanzu misali, mala'iku da suke bautan Allah, wace aljanna Allah ya ce zai kai su? Shikenan sai su daina? Ah, to gwamma ku kuna ma da aljannar. To su mala'iku ba su da wata aljanna. Su ba ma sa ci, ba sa sha, ba sa sha'awa. Sai su ce Allah bai yasa baka ba mu sha'awa ba? Sai su ce Allah bai yasa baka ciyar da mu ba? Saboda ka ciyar da kafirai, me yasa muka sa? Ba sa wannan. Allah ya ce ko ba sa gajiya, ba su da wata makoma a lahira in ba bauta ba. Su bautan ma kawai suke. Kai kuma ce maka aka yi ka dan bauta wa Allah na dan lokaci, ka je aljanna ka huta. Sai ka ce a kai akwai wanda na ga ana hira da shi a TikTok, wai ya yarda ya ba musulunci. Da na ji dalilin da yasa ya yarda, sai na ta dariya. Eh, sai ce wallahi shi abin da yasa ya yarda, ya shiga jarabawa a rayuwa, shi ya ga yana sallah, abubuwa sun yi su daidaita. Kowa ƴan uwan shi sun ki taimakon shi. Ya ce sai kiristoci suka ja shi a jiki, suka taimake shi, suka ba shi sana'a. Ya ce to don me zan ci gaba da yin sallah ga wanda bai damu da ni ba? Abin da ya faɗa kenan. Ya ce don me zan ci gaba da yin sallah ga wanda bai damu da ni ba? So kaga bai ma fahimci manufarsa na zuwa duniya ba, bai fahimta ba. Da ya fahimci manufarsa na zuwa duniya, ba zai fa wannan lissafin ba. Yanzu misali, mutumin da ya je jami'a ko ya je boarding school, yana sa ran jin daɗi a wajen? Eh, dama ya je ji daɗi ne? Kaga ba wanda yake sa ran in ya je makaranta ya ji daɗi. Hasali ma rashin jin daɗin ya fi yawa. Amma da yake akwai hope, akwai ran da zai gama, in ya gama zai samu me? To wannan fa ita ce mu abin da muke fa ibadan nan da ka gani fa, kar ka sa ran jin daɗi a cikin ta. Hope kawai za ka sa, bayan ka gama akwai me? Akwai aljanna. Amma in kana sallah ne saboda Allah ya baka kuɗi, to shikenan, tun wuri ka daina kawai, saboda ba manufar Allah ba ne akan haka. Shi ne Allah cewa ka bauta masa, in ya ga dama ya baka ganin damansa, in ya ga dama ya hana ka.
Shi ya san kuma hikiman hana ka. Sai a ce a to mutanen kirki sun fi shiga jarabawa. Ka'ida ce da ba ku san ka'ida ce. Karka ce a ga mutane na ta sallah ya a haka Allah yake son gani. Saboda wa'incan din da kaga sun bijire, ai dalilin abin duniyan da yasa suka bijire. Ko kuma din da yake so ku bauta masa sai takaita baku saboda ku tsaya ku bauta masa. Wa'incan kuma sun bijire, duk sun samu abin duniyar, amma idan suka tuna ba lahira, su kansu sun san cewa abin ba zai masu kyau ba. Me Donald Trump ya ce? Cewa ya bana tsammanin zan shiga aljanna. Haka ya faɗa da baki da baki. Allah da kansa ya ce rubama ya waddu allazina kafaru, Allah ya ce laukanu musulmi. Da yawa kafirai suna burin ina ma da su zama musulmi. Allah ya ce balhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul me al'amal. Allah ya ce ka ba su su ci su ji daɗi su more. Allah ya ce da sannu za su gane kuskurensu. Yanzu abokinsa da ya mutu, wani mai sunan shi ne, sunan shi na manta, wanda ya mutu kwanan nan, shekaran shi ko nawa ne? Eh, sunan shi ne ba riƙe ba, gashi nan kana fara, ba zan iya maimaita sunan ba. Me Donald Trump ya ce? Ya ce na yi tsammanin zai dawwama. Eh, to sai ka tuna me Allah ya ce, yawaddu wato yawaddu ahaduhum law yu'ammar alf sanatin. Kafirai burin da suke a rayuwa wanda Allah ya ce ba zan taba ba su ba shine suna burin su dawwama ko da shekara 1000 ne. Amma Allah ya ce wa ma huwa me bi muzahzihi min al'azabi ko an al'azab min al'azabi an yu'ammar. Allah ya ce ko da za mu ba su shekara 1000, Allah ya ce wannan ba zai hana su shiga azaba ba. Da haka ya ce yayi zaton abokinsa zai dawwama. Eh, shine Allah ya ce ya hasabu anna malahu akhlada. Allah ya ce kalla la yumbazanna fil hutama wa ma adraka mal. Allah ya ce sun tara dukiyar, Allah ya ce sun yi tsammanin zai dawwama, kuma sun yi tsammanin zai sa su dawwama. Allah ya ce kalla, abin ba haka yake ba. La yumbazanna fil hutama. Allah ya ce hutama tana jiran su. To wace rayuwa ka zaba? Rayuwar da zaka ji daɗi yanzu a Najeriya, komai ya tafi noman, lahira wuta ya jira ka, ko rayuwar da ko da ka wahala lahira zaka huta? Ta wani abin da yake lissafi kawai shi duk harkar da za ta bata mai lokaci akan duniyarsa ba zai yi ba, ko da ta bautan Allah ce. Yasa za a ga irin kalamar da suke a social media kaɗan ne cikin abin da suka ɓoye a ransa game da Allah. Yasa malam, idan Allah ya haramta maka saninsa, ka yi hasara. Wanda ya san Allah zai dinga ganin irin wannan abin kamar wasan kwaikwayo ne, saboda ba su fahimci waye Allah ba. To wannan ibtila'i da yake samun mu'minai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan Allah yana son bawa sai yawa sai ya jarabce shi, sai ya bashi jarabawa. Yanzu misali, da Allah bai jarabci Annabi Yusuf ba, ya za mu gane cewa ƴan uwa suna da hatsari? Ko ka fahimta? Ƴan uwanka Allah ya ce suna da hatsari. Yanzu Yusuf ne ƴan uwan shi na jini suka jefa shi a rijiya. Idan da Allah bai jarabci Annabi Yusuf ba, ya za mu gane cewa idan aka maka hasada daga ƙarshe kai kake yin nasara? Annabi Yusuf aka wa hasada, a ƙarshe shi yayi wa? Shi yayi nasara. Da kansu ƴan uwansa suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, mun rantse Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna laqadin, tun dai da daidai a bayan mun maka abin da ba daidai ba. Duk wanda ya fahimci yanzu ana maka hasada ko ana maka wani, in ka tuna kissan Annabi Yusuf ka ce kai za mu yi sosai da insha Allah. To da Allah bai nuna akan Annabi Yusuf ya za ka gane? Kenan duk jarabawar da ya faru akwai lesson a cikinsa, at-tahzib. Akwai abin da Allah yake so ya baka na lesson a cikin. Sometimes sai Allah ya bari a cuce ka dan ka gane nan gaba ka kiyaye in za a cuce ka ka gane. Wanda ba taba cutar shi ba, ba zai iya ganewa ba. Ko ba ka ba? Amma idan aka cuce ka, to za ka kana takatsantsan da mutane. Ko bashi ka bayar aka ki biyan ka, duk wanda ya zo karɓan bashi sai ka fara tunanin wa kai sai an rubuta, kai sai ai kaza. Saboda haka kawai Allah zai bari a cuce ka saboda ya baka darasi a ciki.
To duka zaka samu mutanen da suka fi zama smart a rayuwa su ne mutanen da suka je suka zama suka yi gwagwarmaya a rayuwa, suka sha baƙar wahala. So za ka ga rayuwarsu tana da bambanci da wanda shi kawai a sama ya samu. Ka je ka duk bincika duk wanda ka ga ya zama wani abu, ka binciki rayuwar shi ka gani, sai ka ga ya zama, sai ya baka tausayi, zaka ɗauka ba zai rayu ba. Amma shi kanshi yanzu ya zo yana ba da labarin, ba kuka yake ba, daɗi yake ji. Zai ji wancan wahalar ta taimake shi. Yanzu manzon Allah da mahaifiyar shi ta haife shi, sai ta ɗauke shi, sai ta kai shi ƙauye. Duk wanda ya sani zaman ƙauye wala bai da daɗi. Zaman ƙauye akwai wahala, wahalar ta fi daɗin yawa. Annabi da ya je ƙauye sai ya koyi abu biyu. Na farko sai ya koyi iya yarensa ta asali, saboda annabi zai zama. To dole akwai buƙata ya san asalin larabci. Shi yasa in annabi yana larabci, hatta sahabbai suna neman fassaransa, saboda ya fi su iyawa. Na biyu sai koyi jaramta da rashin tsoro. To da ba a kai manzon Allah ƙauye ba, ba zai iya wannan annabtan ba. Amma da ya je gwagwarmaya, ya tashi ya faɗi, to sai ya zamana cewa duk ƙalubalen da ya zo manzon Allah, annabi ya iya iyawa da abin, har ya fi sahabbai tsayawa akan abin. Da duba yaƙi aka zo, amma sahabbai duk jarumtansu gudu suke. Annabi yana ce, annabi bai gudu ba, ce musu ana Muhammad bin Abdullah la kazib, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Yasa za ga daga cikin jarumtan manzan Allah, shi in yana tafiya baya waigawa, baya waige, sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah in yana tafiya baya waige har sai ya kai inda zai kai. To kai ne kake waiga kana tunanin za a zo a kashe ka ta baya. Shi yasa Sayyidina Abubakar da suka kama hanya suka yi hijira, wani fa ko sujuda zai yi ko sallah zai yi, billahi lazi gade yake da kusa da shi, saboda tsaro ba tsaro, ana cikin tsoro, kowa yana cikin barazana. Amma manzon Allah hijira ana bin sa, annabi za a kashe. An fa zo har ƙofar gidan manzon Allah, an zo za a kashe shi, annabi yana ji. Allah ya ce waje anna min bayni aidihim saddan wa min khalfihim sadda. Allah ya ce fa agashenahum fahum la yubsirun. Manzon Allah ya fito baka su gan shi bai wuce. Tare da annabi ya san za su bi bayan sa. Abubakar yana tafiya. Abubakar idan ana tafiya sai ya sori sai ya dawo bayan manzon Allah, sai ya sori sai ya dawo hagu, sai ya sori sai ya dawo dama. Sai manzon Allah ya ce Abubakar lafiya da ya ce ya Rasulullah, gani nake kamar wani zai zo ta baya ta baka. Shi ko manzon Allah ko waige baya yi. Saboda me? Yana da aminci da kansa. To shi yasa wa'annan ibtila'in yana daga cikin alaman nasara a rayuwa da alaman ci gaba. Idan kaga babu wani jarabawa da ke tunkaran ka, alama ne da yake nuna ba wani abu zaka zama ba. Amma indai zaka zama wani abu, to dole ka fuskanci matsaloli da yawa mustaqbal, saboda ana duba maka gaba ne. Abu na wato ainihin uku da muka faɗa shine kyakkyawan zato ga Allah. Shine da abin da ya same ka kyautata wa Allah zato. Wani abin za ka iya ganin shi a sifar fitina, amma ka kyautata wa Allah zato cewa wannan abin zai zama alheri. Saboda ƙa'ida ta Allah, daga cikin sunnar Allah, ka je ka duba duk annabawa da duk mutanen kirki, idan Allah zai musu alheri sai ya zo da alherin ta fuskan sharri, ta fuskan sharri yake kawo ta. To idan mutum ya kyautata wa Allah zato, sai asalin wannan alherin ta bayyana. Haka ne, sai ta bayyana. To wannan kyakkyawan zaton shi ke tabbata cewa kai na Allah ne. Idan har a bala'i ya same ka, sai ka dinga kyautata wa Allah zato cewa ka yarda Allah ba zai wulaƙanta ka ba, ka yarda Allah ba zai tozarta ka ba, ka yarda cewa wannan abin ba zai tafi a banza ba. To ka kyautata wa Allah zato kenan. Shine manzo Allah ya ce har a wajen mutuwa kar a rasa wannan. Shine har wajen mutuwa ka ringa kyautata zaton cewa za ka cika da imani, ka ringa kyautata zaton cewa a lahira wallahi aljanna zaka. In kai wannan shikenan an gama. An tambayi wani mutum, wani yake cewa wai kai ka san Allah, me kake tsammani idan da a lahira Allah zai ba da hisabi a hannun mamanka ne taimaka hisabi? Sai ce kana ganin za ka tsira ko ba za ka tsira ba? Mamanka aka ce ita za ta ma hisabi a lahira, ta baka direct ticket na zuwa aljanna ko wuta. A tunaninka mamanka yana wani ticket za ta baka?
Eh? Ai kai ka san ko ana ha maza ha mata, aljanna za ta kai ka. To sai ya ce, to me yasa ka kai zaton haka a wajen mahaifiyarka? Saboda kana da kyakkyawan zato game da mahaifiyarka. To ka kyautata wa Allah zato fiye da mahaifiyarka. Ka tabbatar Ubangiji ya fi mahaifiyarka kirki. Ka tabbatar Ubangiji ya fi mahaifiyarka sanka. Ka tabbatar Ubangiji ya fi mahaifiyarka jin kanka. To ka tabbata in ka sa wannan a rai, wannan zaton da kake wa mahaifiyarka, to zaton ya fi haka akan Allah. Ka tabbata Ubangiji wa man yar'aka la yansaka. Wanda ya maka ya halicce ka tun farko, to in dai har ka tsaya mashi ba zai manta da kai ba. To a taƙaice, kowane irin hali muka shiga, mu kyautata wa Allah zato cewa Ubangiji ba zai tozarta mu ba. Duk wata soyayya tana da alama, duk da dai kasantuwar mutane suna da wato kuskuren fahimta game da soyayyar Allah. Domin wani idan ya ga ya tara yawan masoya, iya masoya kawai sai tunanin Allah na son sa ne. Duk da ci soyayyar mutane na cikin alamar son Allah, amma ba duka ba ne. Ko kuma wani yana ganin daga cikin alaman Allah yana son sa shine ya bashi kuɗi. Ya ga kawai duk matsalar da ya sa hannu a kai na kuɗi, ya ga ya samu yana yi, to sai ce Allah yana so na. Bal hasali wannan ma wani lokaci ma kiyayya ce, ba soyayya ba ce. Tabbas wasu lokuta Allah ya wadata ka yana iya zama soyayya ta Allah, amma ba duka ba ne. Ba duka ba ne, ba dukkanin wadata ba ne yake zama soyayya daga Allah. Domin da dukkanin wadata ne ke zama soyayya daga Allah, da bai halaka Karuna ba, da bai halaka Fir'auna ba, da duk manyan ƙartin arna, duk arnan da ka sani waɗanda suka nuna za su gagari Allah a duniya, dukkaninsu ba talaka a ciki, dukkaninsu masu arziki ne. Bal hasali Allah ya fi nuna alamar halakar mutane ta hanyar dukiya, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan magana cikin Kur'ani, ya kuma tabbatar da shi cikin ingantattun hadisan manzon Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa, wa idza aradna an nuhlika qaryatan, sai ce me? Amarna mutrafiha. Allah ya ce idan muka yi nufin halaka mutane, to da hanyar da kuke iya gane mun kusa halaka su, Allah shine za ku ga, ya ce za ku ga masu kuɗin da suke garin za su dinga masha'a, za su dinga wuce gona da iri. Idan suka yi fasikanci, Allah ya ce daga nan sai fa haqqa alaiha alqawl, daga nan sai kalmar Allah ta tabbata ta azaba a kansu. Allah ce fa dammarna hami tadmira, sai mu rusa su rusawa. To kaga kenan duk mutanen da kaji an halaka a baya, to ba talauci yasa aka halaka, galibi arzikin da suka samu shi ya zama sanadiyan halakarsu. To da haka ba a auna soyayyar Allah da wani kuɗi. Yadda za ka gane haka, ka je ka duba duk cikin Kur'ani, na baka assignment, duk yaban da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu waje ɗaya da Allah ya yabi manzon Allah da dukiya. Ka duba yaban da Allah ya wa Annabi na farko, sai ce innaka la'ala khulqin azim, kai manzon Allah mai kyawun ɗabi'a ne. Kaga kyawun ɗabi'a babu wata dukiya da zaka kwatanta da ita. Kyawun ɗabi'a babu wata ni'ima da zaka iya kwatanta kyawun ɗabi'a da ita. Shi yasa Allah ya zaɓi wannan kalmar ya yabi manzon Allah da ita. Kaga ba a yabi manzon Allah da yawan dukiya ba, an yabe shi da yawan ɗabi'u masu kyau. Duk cikin ni'imomin da Ubangiji subhanahu wata'ala, duk cikin ni'imomin da subhanahu wata'ala yawa manzon Allah, wallahi duk a ni'imar babu dukiya. Duk ni'imar, ka duba Ubangiji da ya ce na farko sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Manzan Allah, kai ɗin nan kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Ba ka hada mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya da mai yawan dukiya. Ba a kimanta ta wannan, ba ta da ba ta da ba ta da ba babu wani kima da zaka kimanta ta da ita. Haka manzon Allah, Allah ya yabe shi ta hanyar bashi Alqur'ani. Inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila. Kai manzon Allah, mun saukar maka da Alqur'ani saukarwa. Wannan ni'ima ta Alqur'ani babu wata dukiya a duniya da zaka kwatanta ta da ita. Da haka malam, tunda har kaga Allah bai yabi manzon Allah da dukiya ba, to ka gane dukiya aikin banza ne a wajen Allah. Wani kawai tsani ne da ake hawa a cimma alheri ko sharri. To da haka duk alamar son Allah to shine sai Allah ya sifanta ka da abubuwa masu nagarta. Da haka soyayyar Allah ga bawa soyayya ce da take zuwa da silan wasu ayyuka. Shine za mu lissafa abubuwa guda bakwai da yake nuna Allah yana son ka. Domin ta iya yiwuwa ka Allah yana son ka kai baka sani ba, amma ya kamata ka gane Allah yana son ka. Idan ba ka da wannan sifa, to ka tabbata cewa soyayya Allah ta yi nisa daga gare ka. Sifa ta farko da yake nuna Allah yana son ka shine za ka ga mutum yana yawan jin tsoron aikata zunubi. Duk lokacin kuma da shedan ya fusge shi ya aikata zunubin, zai wuni yana nadama. Duk wanda yake da wannan sifar, Allah yana son shi. Saboda me yasa? Saboda kasantuwar zuciyar da take raye, to duk abin da ya ɗarsa a ranta a cikinta mara kyau, to takan nuna alama. Amma duk zuciyar da ta mutu ba ta nuna alaman nadama in ta aikata laifi. Abu na biyu, alama ta biyu shine zaka ga Allah yana yawan maka jarabawa tulwin ba'a da tulwin. Jarabta za ta ringa samun ka a dukiyarka idan Allah yana son ka. Jarabawa za ta same ka a lafiyarka idan Allah yana son ka. Jarabawa za ta same ka a 'ya'yanka in Allah yana son ka. Jarabawa za ta same ka ta hanyar matanka, abokai, a wajen aiki, kasuwancinka, duka za ka dinga ganin jarabawa. Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna, sai ce wa hum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammanin su ce sun yi imani, Allah ya ce alhali ba za mu jarabce su ba. Walaqad fatanna allazina min qablihim wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi yake cewa inna Allah iza ahabba abdan ibtala. Idan Allah yana son bawa, to yakan jarabce shi ne. Shi yasa babu wani annabi cikin annabawan Allah ƙwaya ɗaya face sai da Allah ya jarabce shi da jarabawa na ban mamaki, dan ya nuna maka jarabawa alama ce ta mutanen kirki, sima ce ta mutanen Allah, dan ya jarabce su domin ya daga darajarsu. Alama ta uku da yake nuna Allah yana son ka shine za a ga kana da yawan kyautata zato ga Allah. Duk wani abin da ka gan shi ko da mummuna ne yayo kanka, baka munana wa Allah zato. Akwai nau'in mutanen da na san su, idan bala'i ya same su, kai kalmar da zaka ji sun fara sai su ce Allah baya kuskure, Allah baya kuskure. Ma'ana abin da ya same su na wannan jarabawar sun kyautata wa Allah zato akai. Da haka munana zato alama ne ta mutanen da Allah baya so. Allah ya ce wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardakum. Allah ya ce fa asbahtum min al-khasirin. Wannan ita ce irin zaton da kuka wa Allah mummuna. Wannan mummunan zato da kuka wa Allah, to sai ya zama dalili na yin hasarar ku. Da haka bawa na ƙwarai bai taɓa munana wa Allah zato ko da bala'i ne ya same shi. Domin me? Ya san a cikin bala'in akwai wata hikima da Allah yake so ya nuna masa. Da haka ya kyautata wa Allah zato. Kuma daga cikin amanar da Ubangiji yake da bawarsa, duk lokacin da ka kyautata wa Allah zato ko, to Allah baya kunyata ka. Domin me? Kamar manzon Allah, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi, annabi yake cewa ana inda zanni abdi bi. Manzon Allah ya ce Allah ya ce ina nan a inda bawa na ya zace. Idan har bawa ya min kyakkyawan zato, to ni kuma zan bashi abin da ya zata na kyakkyawan zato da ya min. Idan ya yi mummunan zato gare ni, to ni kuma zan bashi sakamakon mummunan zatansa. Shi yasa ga da Annabi Ibrahim ya zo yana yi wa mutanensa wa'azi, sai ce fama zannukum bi rabbil alamin.
Yanzu irin wannan mummunan aiki da kuke tabbautan wani wanda ba Allah ba, menene zaton ku ga Allah? Masu hikima suke cewa idza sa'a fi'lul mar'i sa'atu zununu. Idan aikin ka ya munana, haka zaton ka zai munana. Abu na wato ainihin huɗu shine zaka ga mutum idan yana sauraron karatun Qur'ani, zaka ga alama na kushu'i tare da shi. Da ya ji maganar Allah, sai ka ga alamar tawalu'u na kushu'i tare da shi saboda jin maganar Allah. Wannan me dalili kuwa? Dalilin kuwa Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaba, sai ce mutashabihan mathaniya, sai ce taksha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum, sai ce summa talinu juluduhum wa qulubuhum, sai ce ila dhikrillah. Sai Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Allah ya ce wa man yudlilillahu fama lahu min had. Allah ya ce ai alaman mutanen ƙwarai ma, alamar soyayyar Allah ga bawa shine zaka samu idan Allahn da ya saukar da Alkur'ani, Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance, ita ce Alkur'ani. Allah ya ce idan ana karanta ta, to zaka ga zukata da jikunan waɗanda suke tsoron Allah tana ratsawa, kana ganin alamar a fuskansu, kana ganin alamar tasirin maganar Allah a natsuwarsu. To malam, in kana da wannan sifa, to ka tabbata kana cikin masoya Allah, kuma Allah yana son ka. Alama ta biyar shine zaka ga mutane suna son ka babu dalili. Ka san akwai soyayya ta dalili, to akwai soyayya da kowai mutum zai ji yana son ka, wallahi babu dalili. To wannan soyayyar zaka gan shi cikin jama'a ba tare da dalili ba, sai ka ga mutane suna ƙaunanka a unguwa, kowa na girmama ka, ba kuɗi kake bayarwa ba. Idan ka ga wannan, alama ce da yake nuna Allah yana son ka. Me dalili? Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana son bawa, yakan kira mala'ika Jibril ne, dan shi soyayya Allah ba ta wasa ba ne. Ka san idan mutum na son ka ne kawai yana iya barin abin a ransa, to shi Allah baya bari. Ubangiji idan yana son ka, to shela yake yi, sai kira mala'ika Jibrilu ya ce kaga wannan bawan nawa mai ƙoƙarin ne? Ya ce to ina son shi, kai ma na baka umarni ka so shi. Mala'ika Jibril sai ya ce ina son sa Allah. Sai mala'ika Jibril ya tara mala'ikun sama da na sammai na bakwai da na shidda, tun daga sama na ɗaya, duk mala'ikan da ka sani a sama sai ya tara su. Sai ya ce Ubangijinku ya ce yana son wane, ko ma ku so shi. Sai su ce muna son sa. Ka duba soyayya ka a sama. Daga nan sai a jeho soyayyar duniya. Haka kawai mutane zaka ji suna ƙaunanka, haka kawai mutane zaka ga alayi ana yabanka. Idan ka ga wannan, babu shakka akan soyayyar Allah akan ka, Allah yana ƙaunarka. Abu na wato ainihin shida na alamar da yake kake gane Allah yana son ka shine zaka ga Allah na yawan farkar da kai bacci cikin dare. Ba alam ba komai, sai ka ji ka farka, kana dubawa sai ka ga ƙarfe 2. Idan har ka farka cikin dare kaga ƙarfe 2 ko fitsari ka tashi, kar ka koma kai bacci. Soyayyar Allah ce yasa ya tashe ka. Akwai abin da Allah yake so ya baka kuma yake so ka roka, zai baka a lokacin. Idan har ka koma bacci, to kai hasara. Da haka haka kawai za ga mutum ya farka cikin dare ba tare da ya sa ma niyya ba, amma sai kawai ya tashi sai ga 3 daidai. Kar ka yi hasarar lokacin nan, ba a banza Allah ya tayar da kai ba. Alama ne da yake nuna Allah yana bala'in ƙaunanka, bukatan ka yake ku gana, yana so ku gana. Kasa akwai wanda ko alam ya sa ma yana iya murɗe ta. Gashi ya sa alam da kansa kuma ta buga ƙarfe 3 ya gani fa, sai koma ya ci gaba da bacci. Amma kai baka sa alam ba, Allah ya tashe ka. To malam, wannan tashin ba na lafiya ba, akwai wani abin da Allah yake so ya nuna maka. Kar ka yadda ka koma bacci, kai ko da nafila raka'a biyu ne. Akwai alamar Allah yana kaunanka. Abu na wato ainihin bakwai da yake nuna Allah yana son ka shine za a ga kana yawan dawwama wajen yawan ibada. Shine za ka iya ganin mutum ya gaji, amma wallahi duk gajiyarsa, wallahi in ya dawo sai ya shafa da wuturi. Gajiya ba ta hana shi ya bauta wa Allah. Abinda za ka ga ya hana shi bautan Allah sai dai rashin lafiya. To za ka ga duk gajiyar da zai yi, akwai nau'in ibadar da baya gajiya da yansa, in ya zo sai ya yi. Akwai wanda in ya dawo gida, duk in ya dawo kila sai ya yi karatun Qur'ani.
Wani in ya dawo kila sai yayi zikiri. Wallahi gajiya ba ta hana wanda Allah yake so bauta masa, domin Allah yakan cire mashi gajiya a irin wannan bauta. Wa'innan su ne alamomi guda bakwai da yake nuna Allah yana son bawa. To sai mu zo mu bi su bayan da mu yi sharhi ko? Wannan na lissafo su ne a gurguje. Sai mu koma alama ta nawa? Ta farko ko? Wannan alamar ta farkon da yake nuna Allah yana son mutum, sai ya ce za ka ga kana yawan tsoron aikata zunubi, kuma idan ka aikata zunubi kakan wuni kana nadama. To shi ya nuna zuciyarka tana raye, domin duk mutumin da ya zunubi ya ji abin a ransa, manzala ya ce wannan imani ne, imani ke kawo haka. Idan ran da ka rasa wannan a ranka, shi na magana ya kare, shi na magana ya kare. Ma'ana imani ya yi kaura daga cikin zuciyanka. Saboda akwai mutanen da sukan aikata zunubi ko a jikinsu zai yi laifi ma, wasu ma tun suna yi a ɓoye za su bayyana ga irin laifin da suke wa Allah, ba sa jin kunyan kowa. Wannan zuciyar ta mutu. Dama Allah ya ce summa qasat qulubuhum, sai ce me? Fa hiya kal hijara aw ashaddu qaswa. Allah ya ce ai kaga zuciyarsu ta bushe ne. Idan kaga mutum baya tsoron saba wa Allah, wai zaka saba wa Allah baka yi nazari ba, ai shine ya ce ta iya yiwuwa din ka saba, amma kuma bayan ka yi nadama biyo baya. To sai aka waye gari na farko zaka saba wa Allah baka lissafi ma, baka taba kawo Allah a ranka ba. Da biyu kuma bayan ka gama saban nadama baya biyowa baya. Alama ne da yake nuna Allah ya sallame ka kawai, shikenan. Ma'ana ana jira ka mutu ne kawai akai ka wuta.